Assalamu alaikum, barka da warhaka, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu cika alkawalin da muka yi muku cewa wannan lokaci on Kibla FM za mu zo da wannan update, wani development wanda yake somehow conflicting in terms of wato wasu maganganun da ake ji left and right, kuma at the same time kuma disturbing domin individuals da yake suna involved. Akwai education cikin wannan situation ga wanda yake at times zai sensitive. Duk wanda kake saulara, ka buɗe kunnuwanka da kyau, sa'an nan kuma ka draw diagram nan, ka pinpoint maganan nan har ka zo ka land inda ya kamata ka land, ka fahimci wannan shanin duka. Sa'an nan kuma ana neman education. Ba mu son fada tsakanin maluma, bai da kyau, amma wannan fada da ake yi, silent war tsakanin bayan Allah guda biyun ga, from all indication akwai silent war nan. Wani ya ce kaman maybe abin bai kai wannan level nan ba, amma wani kuma da yake ya sake lura ya gan kaman yanzu abin na inda ya kan nan, ya kamata manya su shiga cikin ya so a resolve any misunderstanding ko wani abu da ke build tension between the individuals over the course of according to some people, was some few years ago abin ya so ma yana zafi, amma yanzu inda abin ya kai nan, wato coded war ne, silent war. Magana na fitowa kuma Kibla FM muna decode maganan nan ɗaya bayan ɗaya a fahimce wannan messages da ke cikin maganan nan, inda magana aka launch wannan abin ya tafi duka, muna detailed wannan maganan nan, mu bi maganan nan ɗaya ɗaya, mu connect dot nan, sannan mu yi tambaya: shin ya connect to me yasa ya dace a yi wannan fada, ya dace a yi wannan silent war, ya dace a yi wannan coded war? Duka mun ji magana na on Kibla FM. Gabanin kuma mu ci gaba, website na Kibla FM again, www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site na, akwai shirye-shirye mu. In mutum ka shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, shekaru da watanni da suka wuce, ka hau kan wannan website, watanni da shekarun da suka wuce duka, in ka hau kan wannan website www.kiblafm.com, ka search, ka re-listen shirye-shiryen nan kala-kala on different topics. Akwai kuma nambobi na Kibla FM da ake ya ɗauka a yi kira. In mutum kana da wani magana ɗaya ko biyu da kake son ka fada, za ka kira, an baka dama ka yi magana nan lokacin da yake an buɗe phone lines nan. Shi ya kamata an buɗe phone lines kan wannan topic nan, sannan kuma an ba da daman kira. In ka kira, kana dama ka disagree ko ka agree kan topic nan, ka ba da naka ra'ayi. Maluma guda biyu da suke involved cikin wannan situation. Na farko, akwai malamin da ake shi Sheikh Anas Taufik, yana daga Kumashi, Ghana. Na biyu, akwai malamin da ake shi Sheikh Bashiru Yando, da kuma yana Accra daga Ghana. Ga bayan Allah guda biyun ga, according to information da Cable FM muka gather, yana point to the fact kaman akwai wani misunderstanding tsakaninsu, tension yana tsakaninsu, ba su see eye to eye. Me yasa? Su suka sani. Amma wannan maganan information yana nan kuma da Cable FM muka tambaya dalili, ana ba da sketchy reasons, kowa na ba da nashi. The best person ko individuals da za su ce ga abin da ke tsakaninsu ya cause musu wannan friction, ya kawo wannan rashin jituwa tsakaninsu, they know. Kuma akwai wani lokaci kuma na nan individuals kuma suna su play things down ko su pretend kaman all is well, amma a'a, they know. Da wannan nan su suka sani, shaidai sun faɗi karara sannan za a yarda da maganar na ce kamar to shi ke ga. Amma in dai ba su fada ba, ba mu ya mu gane abin da ke tsakaninsu, ba ya gane. Amma wani lokaci na nan In aka yi magana, waɗanda suke da kunnuwa suka ji maganan nan, sun fahimce maganan nan, kuma su decode maganan nan, su gane inda magana yake tafiya. In suka pinpoint, suka samu idea, sai wani ya ce ka a'a, ba shi ba ne, then ka zo ka contend with wannan wato evidence da yake an yi an gather, wannan point da yake an ya and the dot aka connect har ya zo line kan wannan, ya decode wannan puzzle na. You welcome. Ba cin mutunci ba, ba wani zage-zage. Domin kamar yadda muka muku magana several weeks ago kan social media page na Cable FM, mun soma muna block individuals masu cin mutuncin iyaye mutane da zage-zage da sauransu. Ba mu tolerate. Kowane lokaci social media team suna zuwa round irin wannan individual pa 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 sha da na musu. They not important. Ba wani abin da yake suke su contribute na ma'ana ko ya disagree ko ta disagree intellectually, wannan kuma is all right. Amma ya zama disagreement nan zai based on something factual, ko wani abin da yake ka process kai kana kaman ga point na shekalin shi, inda evidence kan nan yana da nauyi, ya shed light, ya fi abin da ka ji wancan ɓangaren, sai a doki na kan nan a ce kaman more likely nan factin kenan. Amma inda kai factin kan da evidence ka ne, shine cin mutunci, dan baka cikin issue na, baka da anything concrete to offer na wato wanda zai kare ma mutane fahimtar shani. Daga Ghana kuma shi da Accra, wanga wuraren maluma da dama suna wazi. Daga Kumashi kaga maluma suna wazi. Daga Accra, Ghana, kaga maluma kuma suna wazi. Outside Accra, in ka je Takoradi da wannan wuraren, ba sasa wannan wurin Takoradi, amma ana wazi da maluma na wurin domin san yan waye mu musulmai suna wurin nan. In ka je wurare da dama Ghana ana yi. In ka zo sauran garuruwanmu Nigeria, ka je Kano, aluma an bugu, ka je Kaduna an bugu, ga su nan suna wurin nan, Lagos, ko ina na nan. Amma wanga maluma guda biyun nan Ghana suke, Kumashi da Accra. Abin da aka san su da shi shine wazi. Tu masoyansu suna ƙoƙarin wazi sosai, ko in ce majority of musulmai, wasu ma ba su agree with some of the stands da yake suna hold, amma suna ba su check, suna credit su kaman suna ƙoƙari wurin wazi. To cikin wazin da suke ƙoƙarin nan suke yi ma mutane, suna yin shi ne ƙarƙashin, so many times ƙarƙashin wani kungiyansu. Yanzu kowane malamin, ko in ce mafi yawanci maluman nan suna da kungiyansu, dan da su yi wazi sai su manda sunan kungiyansu wurin nan. Shi yasa shi Sheikh Anas, at least shi Sheikh Yando kungiyar shi na Accra, Sheikh Anas kuma yana Kumashi. Suna da kuma matashin da ke bayan su suke supportin su. Wannan matashin wasu sun san su, wasu kuma ba su san su ba. Cikin wannan matashin wasu wato gwanaye ne iya zo wurin cin mutunci, wasu kuma mutanen kirki ba su cin mutunci, amma suna da kowane mixture suna da shi cikin bagin nan, both duka suna da shi. Je sa kun gan emotion ya je left and right, kun gan kamar magana na yayi take wani turn, wani yayi wulga wani magana out of emotion, amma bai follow up ya kawo muna wani wato concrete reason da disagreement da zai yi. Mutane guda biyun ga, kamar da na fada, suna da issue tsakaninsu. According to sources da suka magana to Cable FM, suna da issue. Mun ji maganganu da dama, wa'in su ce ga abin da ya gama su, wa'in kuma su ce ga abin da ya gama su. A aje wannan abin nan gefe, su za su answer wannan question nan to al'umma. Kuma according to wasu sources kuma, wai ba su magana da junansu. Na ce how possible? Amma mu aje wannan wurin nan, su sun clarify wannan abin, su gama al'umma suna see eye to eye. Menene matsalan nan? Ko da a'a sun shiga su shirya sannan su zo su ce kaman ba wani abu tsakaninsu.
Amma dai ya yi kyau su address wannan abin nan, domin wannan rumors nan ya cease. Abin ya yi so abin kana jin different version. So ya yi very important kuma beneficial to members of the Ummah. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku kuma subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna notification. In aka push transmission ta wannan ɓangaren na, kun samu heads up so that ku be a part of wannan discussion na. Kuma in ka kira, in za ka zo ka yi magana, kaka shigo gaya, kaka zo gaya. Ta yanzu mu move on. Silent war, yaki, coded war tsakanin bayin Allah guda biyun ga. Wa'anga war, yaƙin nan, in mutum in ka kula da abin nan, ka fahimci abin nan. In ka kula da abin, ka fahimci abin nan, ka gan kuma inda maganan yake zuwa. Jiya Sheikh Anas ya yi magana daga masallacin shi. Maganan da ya yi, ya gano wasu mutane. Wannan mutanen wai wani matashi ne suka come together, suka ce kaman kowane shekara sun ta zaba cikin al'umma musulmai da ke Ghana, cikin zangonnan nan, su show musu respect with an award, wanda suka yi ƙoƙari cikinsu, suka excel, an show musu appreciation, a zo da su wani gathering, once a year affair, ya so a musu a tabe, a ba su wato award. Ta wanga mutanen she information da ke yawo, wasu ta ɓangaren camp Sheikh Anas suka samu information kaman organizers wannan so-called ba so-called ba, wannan get together na musulman nan, wanda wasu matashi kenan suka zo suka kawo, suna circulate information kaman Shiyawa su suke organize wannan abin nan, su suke organize wannan, according to wasu ta wasu element ta wannan ɓangare, suna circulate wannan abin nan kaman Shiya suke so su setting shi up. Ta wannan maganan da ya zo haka nan, interesting beginning ne. Amma za mu Sheikh Bashir Yando shi kuma ya za shigo cikin case in nan, amma yanda ya shigo cikin maganan nan, akwai fishiness cikin, akwai kuma tambayoyin da ya kamata yi, akwai kuma wato ya kamata akwai motives da reasons abin da yasa ya shigo cikin ta wannan back door nan. Domin kun ga kaman ɗaya Sheikh Anas ya fito cikin front door nan, wancan kuma she bi back door ya shigo the same wurin nan. Kuma an aje abinci, wa abincin mutum ɗaya aka aje, guda ya fito gaban zai zo ci, wancan kuma ya fito baya kuma ci ba zai zo ci wannan abinci guda gudancin kwanon nan. Nan kusan dole an clash, fight. To wanga mutanen da suke organize wannan awardin na she suka set categories da za a cire, wato daban-daban daban. Cikin wannan categories na akwai way the most influential Muslim of the year, akwai kuma wato business personality of the year, akwai kuma wato promising young Muslim, something like that, of the year. Ga sunan dai criterion nan sun aje, wato categories nan baka ganewa yanda su suka shirya bin nan. Okay, anyway, cikin wannan categories kuma she suka zo suka sa Muallim of the Year cikin wannan categories nan. Muallim of the Year, wai malami wato na shekara, the best malam, the best muallim of the year. To wannan category she wannan awardin nan wanda suke organize wannan abin daga Ghana, she suka gwada hototunan malluma. Wanga hototunan malluman da aka gwadan, Na farko from the left, malamin da aka nuna shi na farko kan wannan wato a hoton, kun gan ga Sheikh Anas Tawfik, shi ne na farko da aka nuna shi kan wannan hoton from the left. Na biyu ga wani kuma sunan shi Sheikh Rashid. Na uku ga wani kuma wai Sheikh Dawud. Sheikh Dawud. Ga wani kuma ta kasa, ban san shi ba, ba sunan shi Nuwama. Ga wani kuma can wasu sunan shi Dr. Dalhu. No, Sheikh Dalhu. Ga sunan da ga wata kuma bauya Allah sunanta Hajiya Aida. Da wanga mutanen nan cikin su aka ce za a cire ɗaya, shi dai zama Muallim of the Year. Ku ji da kyau, Muallim of the Year za a cire ɗaya ne. To cikin wayan ga mutanen ga da sauran wato hotoci na da wa'anga group of individuals suka sassake, ba hoton Sheikh Bashir Yando kan wannan group of individuals ga, ba hoton shi kan shi. Ku duba trending da kyau kuma a ta ku ta pinpoint notes ku don ku fahimce maganan nan. Ga Sheikh Anas nan, ga sauran maluman nan wanda su wannan young men wanda wasu elements suka circulate ta campin Sheikh Anas suka ce Shiyawa ne suke zo suke son su ja su sashi cikin wannan abin. To wanga hoto nan ba Sheikh, ba wato Sheikh Yando ciki. Sheikh Yando ba shi na ciki, amma akwai Sheikh Anas nan, akwai Sheikh Rashid, ga Sheikh Dawud, ga Sheikh Dalhu da kuma Nuwama, Sheikh Nuwama shi kuma na wurin nan. To the interesting part nan, wannan awardin nan wai za a cire the best muallim of the year, in other words, the best teacher of the year ko best malam of the year. Wannan selection nan akwai question mark all over. Mun yi magana shi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Mun yi maganan shi, akwai question mark cikin wannan criteria, wannan wato category nan. Wani disturbing question marks yana nan all across the board. Mun shirya mun yi maganan shi ɗaya bayan ɗaya a wannan lokacin ga Kibla FM. Muallim of the Year gashi nan, ba Sheikh wangan ciki. To ana nan ana nan, sai su wannan mutanen information ya nuna kaman wanda suka organize wannan abin suka je suka shirya kaman za su zo su ba da awardin nan. To da suka yi wannan maganan da su wato select winner su ba shi awardin nan. Wannan lokacin nan ba ji response from Sheikh Anas ba, ya yi shuru, bai faɗi magana from the left or right or center ba, bai declare position shi ba kan wannan wato girmama wanda suke son su yi nan ba, bai declare position ba, bai declare position ba. Yasa nan mutum kaka ce kaman ya sit back yana monitor, shin ya bin nan ya za yi, fairness na cikin ko dai a'a wani booby trap ne, amma kana kaman clearly bai show, bai ba da response ba. To da bai ba da response ba, sai me aka yi? Sai ana nan ana nan, wa'anga masu wannan awardin sai suka zo suka kawo hoto na wato Sheikh Bashir Yando, suka ce kaman ga Bashir Yando sun ba shi award. According to information kuma ba shi na cikin hotoci nan no, amma somehow na shi ya ci wannan awardin nan. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Nan wasu suka ce kaman waɗanda suke organize irin wanga award na suna son su kawo fitina tsakanin maluma, suna son su kafa da tsakaninsu. Domin gashi nan wanda aka je aka doko shi aka bashi wannan awardin nan, wai ba shi nan ciki, gashi nan ba hoton shi wurin nan, amma shi ya ci wannan awardin nan. Suka ce wai red flag. To wannan bayan an je an bashi wannan award, Sheikh Bashir Yando ya riƙa wannan award ya daga bisa, yana murna, yana cikin farin ciki.
Gashi nan kuna kallon shi, wanda kuke kallo kan wato Facebook page na Kibla FM da kuma YouTube channel na Kibla FM. Za ku gan gashi nan an ba shi awardin, ya riƙe hannun shi, wani gashi nan da hannun shi yana murmushi, yana cikin farin ciki. To, wannan awardin da aka ba shi nan, ya aka yi? According to wannan mutanen da suke ba da awardin nan, wai shi Malam Bashir Yando shi ya kira su suka zo wurin nan, suka ba shi awardin nan. Shi bai ta yi ba, su ya call su, wasu nemi shi ya call su su kawo abin shi, aka kawo mishi, aka ba shi. Shi ya fito da trophy nan, gashi na nushi, award na nushi, an zaɓe shi winner. Ta da aka zaɓe shi winner, shi aka sake wannan hototunan suna yawo. Wannan hototunan sai suka soma suna yawo. Da hototunan suka soma suna yawo, yanzu Sheikh Anas Taufik ya fito zai wani magana. Sheikh Anas Taufik sai ya fito yanzu zai yi magana nan. Maganan da zai yi nan, mu ji maganan nan da kyau, sannan mu auna maganan nan, mu pinpoint, mu tambaya wannan coded maganganun nan da wannan war nan, battle over wannan awardin nan, waye instigate, wa suka kawo wannan abin? Kuma Sheikh wato Anas ya make wasu pointin da yake suna da nauyi ji maganan shi. Kuka ji maganan nan, inda mutum ya yi magana ya shiga, ya kamata ka bashi point. In ya yi magana ya shiga, ya kamata ka bashi point. Akwai wani su maganan da ya yi, don kuka ji wurin nan kun fahimce wani abu ɗaya ko biyu cikin wannan maganan nan. Akwai wani rukuman da yake ya yi, kun kara fahimta kuma maganan da yake nufi. Kibla FM, black and white, no, 110% raw. Wannan bayan Allah ba son fada tsakaninsu, shaitanci nan ba so. Su wa suka kawo wannan problem in the name of wannan award, har ya zo bar abin yayi zafi, ana code magana, ana sassassakewa? Mu buɗe kunnuwanmu da kyau cikin magana da Sheikh Anas Taufik ya yi jiya a masallacin shi. Za mu ji cikin kadan domin mu comment kan wannan issue nan. Sai sa listen a listen, sannan mun komo mu zo mu bubude cikin maganan nan. Phone lines mu mun buɗe phone lines nan, domin yanzu ya wani su maganganun da yake wannan maganganun nan big shots ne, coded. Sai ka buɗe ka fahimci abin da kyau, za ka kama ido ya jawo, kuma ba wasa ke yi ba. Za ka ga kamar ido ya yi ja, ba wasa ke yi ba. Mu saurara wani maganan da Sheikh Anas ya yi jiya, sannan mu bubude cikin maganan nan, mu fasa tsakiyar nan inda za a sa yaji na sa, in akwai wasu lettuce and tomatoes a zuzuba cikin onions a zuba. Gashi ne dai I'm making shi good. Ya so abin nan ya shiga. Mun dawo right back on Kibla FM.
Rabiul Awwal na da kwana ɗaya. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1442. Miladiyan Annabi Isa wai shi ma shekara 2020. Muna cikin wata na October. October na da kwana ɗaya ɗaya 18. Kai tsaye ga munan cikin masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'u Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu na Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin tafsirin Alkur'ani. Bayan Allah, abu na farko da muke roƙon Allah cikin wanga karatu shine ikhlas. Ubangiji Allah muke roƙo ya ba mu cikakken ikhlas. Domin Allah ya ga da Annabi Muhammad, fa'budillaha mukhlisan lahu din. Kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka bauta wa Allah mukhlisan, shi kade, ka kebe shi kade wurin bautan, kaka nemi yaddan kowa, kaka nemi kowa ya yadda da kai shi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul. Nan ga kuma Ubangiji Allah ce, kul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din wa umirtu li an akuna من المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني.
Sai ce ala lillahi dinul khalis. Shi yasa ikhlasi na da muhimmanci ƙwarai. Kan wannan ne jiya kai sai she na ga wani abu. Wani wai muallim of the year. Malamin shekara, wa ya fi malantaka sosai, ya rinjayi kowa cikin malantaka. Da na gani na ce wa haza minal bala. Kamar da Ka'ab bin Malik lokacin da Nasara suka turo mai wasika suna cewa tunda an kai zo mana mu mun maka, da ya duba ya ce wa haza minal bala, wanga babban jarabta ne. Kun ga wannan, wanga babban jarabta ne. Wato an sa ka ciki, an buga, an buga, ka bari ka kiya. Yana zage-zage, still muna wa'azi ko? Ai rashin kunya ne, still muna yi. Yanzu ana so a kawo dabara. Ai shi ya iya ko? Shi a samu ciki. Wanga wasanni ne, ba mu ciki. Mun fi ƙarfin wanga wasanni.
Allahu Akbar.
Tama shi ka ga jiya wasu sun tura min, "Do you know about this?" Kana tambaya na, "Do you know about this?" Shi yasa wanda ya turo duka ni ban tanka shi ba ma. Allah ya ce mu bauta wa Allah, mu nemi yaddan shi kaɗai. She ku kuka ce maluma ga ku nan mun kawo ku, muna son ku mutane ku gwada wa yafi kowa iya malantaka. Kuma aikin ga an ce a nemi yaddan Allah ne. Kai kuma ka ce a bar Allah a nemi kai a gwada maka, zaka zabi wanda yafi kowa. Yanzu ka zama Allah kenan. Yanzu ba ikhlasi kuma ya kare, ai ma Allah shishigi. Wai su sun yi mu ji daɗi, wannan ku yi ku samu cikin bala'i ne. Kaga na farko kenan, na biyu yanzu aka ran wani ya bata. Wani malami bai ga kanshi ciki ba, yanzu aka ran shi ya bata kuma shiririta ne.
Sise. Sise.
To kai wanda ran shi ya bata, ni ku fidda ni ku sa shi.
Allahu Akbar.
Ko ne? Ai na baka free, tai da shi. Kuma na sani malumman mu, su malumman Ahlus sunna da ke ciki, ga ummana an sa ta ciki, Malama Aida, ummana ne, su suka haife mu daga Saudiya, ga Sheikh Ismail, ga kuma Sheikh Ishaq Kanuwama. Na san ba su da labari. Ba san ma yanzu wani abu ne ya zo, kowa na faman ya za a iya tara jama'a kan shi. To irin wannan abin kenan. To wannan wasanni ne. Za ku yi wasannin ku, wata tafi kowa kyau, ku tausaya wurin nan. Ko Miss Ghana. Sannan wai Miss Hijab. Amma ba wani Miss Malam. Mu ba Miss ba ne. Mu Mister ne. Mister kuma bai wasanni ko?
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM, www.qiblafm.com. Na farko, wannan hotoci nan da aka gwada ga Sheikh Anas da Sheikh Da'udun da sauran Sheikhs nan ga su nan. Kun ga an rubuta wa award nan 2020, na shekaran ga ne. Ba magana wani last year ba ne. Na shekaran ga. Wannan muryar da kuka jin nan kuma maganan nan, magana ne kuma me, kuma murya ne nawa na Sheikh Anas Tawfik da ya jiya kafin ya soma magana, kuma shi da ya reference ya kira date ranar da yake maganan nan. Yasa kar ku bar wani muku karya. Kafin ya yi magana sai da ya kira date ranar ya yi magana, ya kira date da ya yi magana. Ku ji da kyau. Ya kira date, shi yasa kar wani ya deceive ka, ya maka karya. Ta wayan ga mutane kuma da suke ba da wannan award ga, wato menene aim su for wannan category da suka cire na Muallim of the Year, Teacher of the Year, ko Malam of the Year, Sheikh of the Year? Menene aim nan? Shine su zo su kawo maluma against each other ne? Ko dai menene aim nan? Tambayan da wasu suke yi kenan. Domin abin da ke cikin wasu kuma suka ce wai shi Sheikh Anas da yake bai ci abin nan ba, wai shi yasa ya fito yana irin wannan maganan nan. Kuma ya wani magana ya ce wai wani malami bai gan sunan shi ciki ba, yanzu haka ran shi ya bata. Wani malami ne? In kuka duba kan wannan wato list of individuals nan, kun gan kaman akwai wani malamin da yake wa'annan wanda suke ba da wannan wanga abin da suke organizing ga su kuma jiya Ko sakaran jiya sun yi tallan cewa kaman jiya sun rubuta wai jiya Malam Bashir Yando ya kira su, su zo su karbi, wato su zo su bashi awardin nan. Wai jiya Malam Yando ya kira su, su zo su kawo mishi awardin, sai suka kawo, suka bashi, suka sako wannan hototinan. Washe gari Sheikh Anas kuma zai wannan maganan ga jama'a, ku yi tunani, ku duba da kyau. Washe gari shi kuma ya sake wannan missile nan. Washe gari kenan. Yanzu mu koma kan maganan da Sheikh Anas ya yi. Ya ce wai wannan awardin nan zero, bai da wani muhimmanci. Wato wai Muallim of the Year. Ba bai da wani muhimmanci sam, shi ba shi cikin wannan wasan nan. Amma Allah ya ce ka yi wazi da ikhlas, ba domin wani ya yabe ka ba. Wai ba domin wani ya yabe ka ba. Amma wai gashi nan an zo an doki wanga award ga ana kawo, wato ana sa ma wasu maluma suna fushi don ba su ga sunan su ciki ba. To yanzu Sheikh Yando yan je an bashi wannan awardin nan. 24 hours after, Sheikh Anas Tawfik ya fito ya wannan maganan ga kan wannan award guda gudan. To yanzu ya ce wai wani kuma bai gan sunan shi cikin ba, ran shi ya bata. To yanzu ga in kuka duba kan wannan hototunan da aka gwada, wanga mutanen ga suka gwada nan, ina hoton Sheikh Bashir Yando ciki? Ba shi nan ciki. Ba hoton nan kai. Amma sun zo sun manda kaman ya ci awardin nan. Wannan ya bar mutane ransu ya bata, kaman da sun so su sa Sheikh Anas ciki wani shara ne da yake shi ya gane abin ya fita cikin, in ji wasu. Wasu kuma suka ce wai no, wannan maganar Sheikh Anas yana gwada kaman ran shi ya bata don bai ci wannan award nan ba. Amma Sheikh Anas wai bai so irin wannan wasannin na wani award, wai yanzu an ce kana wazi yasa kai ne the Muallim of the Year, the Teacher of the Year, the Scholar of the Year, Malam of the Year. Wai bai so, bai da interest cikin wannan abin nan. Do bai so. To yanzu wa'inda suka zo suka ajiye wanga malumman ga suka ce za su ba su wannan award na Muallim of the Year, wanda yake sun translate abin nan, wai yana nuna malami ko mai karantarwa na shekara wanda yake ya fi kowa. Wai su ma'anan shi kenan teacher ko a'a, wato scholar wanda yake yana karantarwa. Wai shi ne ma'anan shi muallimin nan. To, wasu wurare da dama garuruwanmu na duniya, mu doke shi cikin kasarmu United States, ana ba da, you know, Teacher of the Year. Ana yi daga Ghana, Nigeria, wasu sauran wurare ana yi. Amma da criteria ake yi. Shin wa'anga da suka tattara wannan malumman ga suke yi musu wanga abin? Question number 1. Sheikh Anas da jin maganan shi, da jin maganan shi, kaman alamu ya nuna kan bai san ma kaman sun yi wani abu sun sa shi ciki ba. Da jin maganan shi, sai da maganan ya zo ya gan wannan abin ana yawo da shi aka kawo mishi. Da jin maganan nan wurin shi yake gwada ya gani, sannan ya zo tankan gawo. Cikin maganan shi kenan, mun doke shi at his own words. Mun doke shi wurin nan. Amma wai wurin na shi ya zo gani. Amma bai san batu wani ba. Ana kira ta mai ka san batun wannan abin, gashi an sake wani poster, wani sa ka cikin, kana cikin wanda yake za a cire cikin ku ɗaya a muku wannan, a ba da award nan. Nan organizers wannan award nan sun fail wani test wurin nan. Sun fail wani test wurin nan ne. Clear testing da suka fail nan. Kun nominate wani, da kuka nominate mai shin, kuka sa hoton mai shi kan abin, kuka aje, kuka yi abin na official, kuka ce su cikin sun ga za a zabe ɗaya ya zama winner nan. Amma mai shi na kanshi bai san da zama abin da kuke yi ba. Bai san da zama abin da kuke yi ba cikin maganar shi. Inda ya sani ne, ku zo ku karyata shi, ku ce kamar ya sani da ganga yake yin koko wani sore loser ne. Amma ji maganar shi na kan bai sani ba. To yanzu ta yaya za ku dibe hoto wani kuna promote wannan award kamar yana cikin wanda za a zaba a ba su abin nan, alhali shi officially ba ku gayyace shi ba, ba ku gaya mishi komai ba, bai san da zama abin ba? Nan kun yi sakaci.
Eh, nan kun yi sakaci wurin nan, kun yi sakaci wurin nan gaskiya. Ba ku kaman wa'anda yake suna cewa kamar ana so a gama malumman da su yan su doki point kaman kun sassa su wurin nan domin su read abin nan differently, su feel kaman wani, they against this person or that person. Wai shi yasa kuka yi wannan abin. Ya kamata ku su kuma su clear issue kan wannan abin nan, su clear. To yanzu kuma Sheikh Bashir Yando, ya aka yi shi kuma about 24 hours before Sheikh Anas ya zo yi maganan nan, ku kun zo kun bashi award, kuka zo kuka yada wannan hoton kuma, sannan kuma Sheikh Anas kuma ya fito ya zo irin wannan maganan ga nan. Kuma akwai magana kaman abin yana da link, domin magana an zo an gwada hoton wani, an ce an bashi award nan, boom, shiga audio kuma ya fito ya yi kuma coincidentally dai shi ya fito zo magana shi nan. Amma ka duba abin nan on the paper, ka ce kaman akwai wani alaka timing nan, ka ce kaman akwai alaka ciki. Amma wannan award nan wai maluma of the year, yanzu tambayar na farko shine wani criteria ne suka basing shi suka select wanga maluman suka aje su kaman za su cire cikin su da su bashi as the winner, as the best amongst all of them? Wani criteria suka set? Don mu'allimun ga wai teacher ne mai karatarwa. To wayan ga mutanen ga duka, ina students su suke? Wani makaranta ne suke karanta, suke wannan karanta da ayi mutane? Na students su suke wurin nan? To in dai ba students su, ya za ku ya ku gane kaman ga performance wannan teacher nan for this year har ya kai ya cancance a zo a bashi wani award? Ya za ku gane? Nan kaga organizers nan ba su yi homework su wurin nan ba. Ya kamata su clarify, ya kamata su clarify. Kuma da suka parade hotoci nan, wato shi Sheikh Yando da awardin nan, akwai wani hoto kuma da yake sun retrieve shi kuma from previous year, suka zo suka aje kuma suka ce kaman shi kuma jiya kenan also, suka ce wai they are not against any malam or sect. To wannan lokacin nan clearly suna refer to wannan response Sheikh Anas na. Bi ma'ana organizers sun samu impression kaman Sheikh Anas na feel kaman they are against him, don cikin maganar Sheikh Anas ya fada ya ce wai an ce mishi shi bai da respect, yana da girman kai, yana kaza. Yanzu kuma an kira shi kuma wai a zo da bashi wani muallim of the year. Ya fada wannan magana nan. Nan ka gani yana nuna kaman ya feel kaman wani booby trap ne. Bai gane kan abin nan ba. Criterion da ake use wa cire muallim of the year, wani teacher of the year ko professor of the year, ka basing shi san so many things. One of them yana karantarwa, wani school yake karantarwa suke wurin nan, su wane ne students su, menene performances wannan students nan, duka ana doka ne a duba ciki inda ma za a yi. Amma tsakanin malumma, shin iri wanga recognition ya dace ya yi? Al'umman na su yi magana, shin irin wanga award ya yi, ya dace a ce kaman a zo da malumman na a Mamman da hototunansu a ce za a cire cikinsu ɗaya kaman shine the best? Ya dace? Kuma magana da Sheikh Anas ya yi nan, ya kodu magana ne wulga ne, coincidentally bai san kaman at the same time na lokacin nan an zo an shimfida hoton Sheikh Bashir Yando with wannan award an shi. Shi sa timing da suka yi abin nan yana bari mutane na paint kaman wato bakin ciki ya dami Sheikh Anas, shi yasa ya saka wannan magana shi nan. Ka gani aka wasu suke doka abin nan, suke gan kaman yanda aka yi abin nan kila abin ya ƙone shi ya zo wannan abin da an zo an yi tallan hoton Bashir Yando, aka gwada gashi na ya riƙa wannan award na. About 24 hours, boom, Sheikh Anas ya fito ya zo ya condemn wannan award nan, ya ce shi bai buƙata, ya ga an ce wo sunan shi na kai abin nan, bai son, bai da interest, ya condemn wannan award nan. Nan ya gwada maka kaman Sheikh Bashir Yando ba haka ya abin nan ba, shi yasa ya karɓi. Yasa shi da Sheikh Anas sun sha bamban fahimta game da wannan award nan.
Akwai wannan magana kuma wurin nan. Mun buɗe phone lines mu, wanda kake sauraron mu, za ka kira. Za ka kira ko ka kira, ka zo ka fada wani magana ɗaya biyu game da wannan shanin ga very, very sensitive. Kuma maganan nan kuma ya kamata a fahimce maganan nan da kyau, kuma a yi balance cikin analysis nan. Kaya ka ce kaman ka kuma kana different wato view ko analysis game da maganan nan, wannan kuma it's alright, amma a yi shi da clean language. Ina ce wannan bai kai a ci mutunci wani babanka, a yi ƙoƙari a yi maganan nan da kyau based on wato the actual, ya yi kiran shi, subject. Kare a yi shi domin son rai da son zuciya. Shin Sheikh Anas abin ya ƙone shi ne ya sa ya zo yi wannan magana? Don timing now, timing nan yana call so many things into question. Timing nan da aka zo ana propagate ko ana circulate hoton Bashir Yando ya riƙa wannan award nan. Kuma ka duba cikin wannan hoton nan, Sheikh Bashir Yando yana smile, kana kaman yana cikin good mood, ya ta abin ya kaga yana smile. Ta wannan da suka zo suka rubutan, she suka kawo kuma hoton wani wato bawan Allah da yake ya rasu kuma, Haji Shuaib, suka zo suka rubuta kaman shi Haji Shuaib kuma gashi yan wani lokaci da kafin rasu ya karɓi nashi. Su ba su against kowane malami, ba su against kuma kowane sect. Nan su kuma suna ƙoƙari su clear kansu, domin maganan da Sheikh Anas ke yin nan yana bari abin na fi kamar maybe they against him, ba su son shi, amma su suna clear kaman ba su ki wani malami. Amma at the end of the day, wanga award ga, is it necessary? Ba suna rubutowa. Ga ta nan Hajiya Bintu ta rubuta yanzu nan, wai tana sauraron mu ƙwarai, wai tana gaida mutan Ghana, tana sauraron mu daga Kano, Nigeria. Ta ce wai ba wani award tsakanin malumma musulmai, duk a bari, ya kawo hasada, ya kawo kuma fadace-fadace. Amma ta goyi bayan Sheikh Anas da ya ce bai da necessary a yi wannan abin nan, amma kuma ba ta gan shi kuma kaman me, wai ba ta gan shi kaman yana feel jealousy ba ne, wai ba haka ta gani ba. Za mu ɗauko kira yanzu nan Qibla FM ji bakin mishi. A caller da ka zo kuma a yi magana straight up, sannan kuma a saya da kyau, ya so mu ji magana ka. Salam, ya suna, daga ina ke kira? Na'am.
Shi ke kira daga Accra.
Daga Accra.
Malam Fuad, sannu da yi.
Sannu ka dai danwa. Muna jin ka, yi magana. Oh.
Kowane lokaci ka ce
Oh boy, dan wannan gyara sayuwanka ka sake kira. Eh, na ce in ka kira kai ƙoƙari ka taimaka ka saya da kyau. Eh, in ka saya da kyau ya so ka yi magana. Ya an baka dama ka fada wani magana ɗaya biyu. Eh, an baka daman nan. Kuma mutum ka agree to disagree. Amma gashi nan maganan nan, dotin nan, yanda yake connecting nan, abin yana da sharp connection nan na shiga sosai. At least until individuals da suke involved nan su ce kamar is not, it's otherwise. Amma ga audio nan an ji, kuma wannan rubutu-rubutun da aka yi na cewa ka ba ki wani malami ba ka shi kuma an yi. Kuma wannan timing da aka zo aka yi wannan ababen duka yana paint, yana ba mutane da direct impression kaman shi ya sa Sheikh Anas ya zo ya yi wannan maganan nan. Kuma wasu na duban shi kaman da yake bai ci ba ne yake condemn wannan award, amma inda ya ci ne, wai da bai yi wannan furuci ya ce kaman wannan award ba buƙata. Allah bai son haka nan. Allah ya ce kaka karɓi, kaka bari wani ya yabe ka, kai ka bari shi ya yabe ka, kai aiki da ikhlas da sauransu. Wanda ya ci ne da wanga wa'azin nan duka da bai yi, in ji wasu. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira? Na'am, salamu alaikum.
Salamu alaikum, Haji Fuad.
Barka, ya suna, daga ina ke kira?
Ina kira daga Lagos ne.
To dan uwa, muna jin kan Qibla FM. Ba mu naka contribution. Malam Abdullahi, muna jin kan Qibla FM.
To, Haji Fuad, gaskiya muna jin daɗin program naka. Kana ji ba, Haji Fuad?
Na'am, muna ji.
Yawwa, yawwa, gaskiya maganar da Malam Anas ya faɗi gaskiya ya yi daidai da daidai. Maganar kenan. Kaga abu ɗaya, kaga su masu wanda suka arrange wannan award nan, kaga su kuma suna da laifi, babban laifi ma. Kuma Haka ake arrange award ba. In za ku arrange award, ya kamata duk wanda kuke so ku choose, ku zabin nan, ya kamata duka ku suna da an inform su. Gashi gashi ga abin da muke so mu yi o.
Exactly.
Sun ba da go ahead. Duk wanda bai ba da go ahead ba, sai kar a sa sunan shi ciki. Wanda kuma ba da go ahead, shi a sa sunan shi. Kuma in ka duba abin nan kuma akwai munafunci munafunci ciki. Ya dace Malam Bashir Yando ba hoton shi ciki, kuma shi ne wanda aka ba award nan. Haka kuma wannan kuma ya zama wani munafunci kuma kenan. To wato maluma da su aka sa hoton su cikin nan, an sa su ne, an ɗauke su an yi talle kenan.
Ana promote abin da shi. Na'am.
Yau.
Na'am.
Yawwa, an ɗauke su talle, ya zama wani bata suna ne da kuma wani kawo bala'i cikin al'umma. Haka shi malam ni jiya na ji bayanin da yi. Yace shi da aka ma mai message game da wannan abin nan, aka mai message.
Ko bai san da zaman shi ba.
Ma bai yi ba. Sabida ba shi da wannan interest irin wannan shirme shirme abubuwa, wannan duka shirme ne. Shi abin da yake so ne ikhlasi.
Ikhlas. Na'am.
Yace shi ikhlasi yake so. To ka duba, to ku ne ku arrange award, aka ba da award. Ya wanda ba shi cin hoto, shi ne kuma wanda aka zo kuma ana ba award nan. Haka wannan kuma ya wani point ne yake gwada kamar akwai wani magu-magu cikin wannan, cikin harkar award kenan fa.
Very, very interesting. Mun gode ƙwarai, dan uwa. Na'am.
Inda ba da, kaga inda ba da award akan maluma, ba wai sai kuma an hada hotunan su ba. Ku company da kuka arrange abin da za ku ba da award, sai ku je ku samu malami. A gaskiya, Sheikh Wani, Sheikh Bashiru, Sheikh Anas, gaskiya a wannan shekaran dai mun ji daɗin wa'azinka, mun ji daɗin karatunka. Amma ga wani taimako kuma, ko kuma wani award daga wurinmu ne na appreciate, kamar mun ji daɗin abubuwan da kai wanga shekarun nan. To ga award mun baka. To shi malami na da izini ya sa wannan, tunda wannan appreciate ko gwada mai. Ba kun aje wannan, an aje ne kamar competition, kamar ana competition tsakanin maluma da maluma.
A wurin nan
gaskiya bai daidai ba sam ina.
Oh boy, dan uwa daga Lagos ya yi magana ma wani ya bump shi off the line. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Gaskiya dan wannan ba bai yi ba wannan a ce wai za a zaɓe gwani cikin maluman nan na shekarar nan. Wai bai dace ba, wai bai dace ba. Maluman nan ya kamata wato a bar su su yi aikin Allahnsu, amma ya goyi bayan ra'ayin Sheikh Anas da ya ce ka yi shi saboda ikhlas. Amma bai fada sunan wani ba. Amma timing da wa'ancan suka fito da wannan hoton da wannan caption nan ya ba mutane impression kamar, listen, Sheikh Anas na respond to wannan abin nan domin kila bai ji daɗi ba. Su kuma suka yi magana, suka faɗi shi clear kamar ba su kin wani malami, ba su kin wani sect. Domin akwai information da Qibla FM muka gather wanda wato ta wasu ɓangaren Sheikh Anas, wasu individual suna fada cewa kamar, listen, shi wannan Samaru nan da suke organize wannan taron nan, wai shi yawa ne, shi yasa shi ma bai so, according to su kuma independent maganar su kenan, independent maganar su shi kenan, shine maganar nan duka. Za mu ɗauko next caller mu. Salam, ya suna, daga ina ake kira? Dan wannan, wa alaikum salam, ya sunanka, daga ina ake kira?
Salamu alaikum. Sunana Muhammad, ina kira from UK.
Brother Muhammad, yi hankuri, daga muryanka kadan, ya so mutan duniya ji ka da kyau.
Yeah, ina kira daga London, Muhammad.
Brother, okay, muna jinka. On Qibla FM, yi magana.
Yeah, Mr. Fuad.
Na'am.
Kaga farko ba wannan award da ake bayarwa nan, wai na maluman nan. First of all, wannan award na ma ba abin da ya kamata a ba maluma ba ne ba sam.
Bai yi ba ko?
Because cikin duniyan ga duka ban taba ji tun daga Saudi, Nigeria ko wani gari ba wai an ce wai ana ba da award ma maluma. Kamar ga maluma da ake ba su award ba sai Ghana, sai Ghana. Kuma Ghana gama kuna ba da award nan ma ba yanzu ba batun fada ba tsakanin Malam Anas da Malam Bashir ba. Yanzu ka ba malamin Tijjaniya ko malamin Ahlus Sunna, rigima zai kawo tsakanin wannan sect nan kuma guda biyu nan ko uku. Ko kuma rana guda a ɗauki wani Shi'a ko Ahmadis a ba. Kasan zai kawo fada ne completely. Yasa wannan award nan da kansu shedanu ne wannan mutanen nan da kansu. Ka gani? Ana dai, ina ga Malam Anas da suka kira ni, ina ga kira Malam.
Shetanci ne ko? Oh no, dan wannan wai wannan award na shedanci ne. Wai bai dace ba. Su kuma kila intention su yana da clean.
Amma maybe yanda suka execute wannan abin nan ne ya yi shaky. It could be. Benefit of the doubt. Amma dole ne maluma, duba, ka cire cikin su da ka ce ka ba shi wani award kamar shine the best tsakanin su. Wannan wurin kawai akwai problem. Wasu sun gwada akwai issue. Amma kamar da shi Sheikh Anas, wai shi dai bai son, bai ba da izini ma sa shi cikin wannan abin, bai son sam, domin shi ba abin da ya sake wa ciki nan ba. Wani mu'allima da wai bai so. Sa'an nan kuma waɗanda suka organize abin nan ba su je sun gaya mishi, bai san da zama ba sam. Amma mutane da yawa da suka ga wannan wato posting nan sun feel kamar su samu impression kamar he knew something about it. Ya sani suke wannan abin nan. Shi dan wa ya ce kamar sun doke ni su yi tallan abin da shi. Sheikh Anas kuma ya sake wani abu ya ce wawan suna nan these days suna yadda za su tattara mutane around them. Ya sake wannan maganan nan, ina kamar no suna wannan wai zamanin ga ana wannan dabara. Za mu ɗauko another call on Qibla FM. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Asma Ubash.
Kira daga ina?
Ina kira daga Brazil nake kirawa.
Dawa daga Brazil, muna maka fata alkhairi. Muna jin naka ra'ayi.
Asma Ubash ke magana. Eh to, ina dai saurara program, na gan dai abin da ke tafiya.
Na'am.
Award tsakanin maluma ni ban gan shi kamar wani big deal ba ne. Amma organizers na su ne waɗanda ba su organize wannan abin da kyau ba, because in ka duba cikin rayuwa, tuna dai ana yin to musabaka, a ba almajirai award, a ba almajirai prize abin da suka win. Ni ban gan kamar wannan abin na wani big deal ba ne, shani a award wani malami of the year ba problem ba ne, saboda good work ka shine abin da dai baka dai early this year Sarkin Zango ya award Malam Sheikh Anas award ayi a Saiful Islam saboda aikin da ya yi.
Ya karɓi wannan.
Oh, na shi ya circulate kan Facebook, yana nan kan Facebook, Saiful Islam, saboda aikin da ya yi ya dace da shi.
Amma ba su ce ya fi sauran maluma ba, kamar shi ne the best wannan shekaran ba.
A'a, ina Allah, ina zuwa, bari ina ya award shi a kuma Sarki Zango da kanshi yi magana kamar wannan aikin da ya riƙa yake yi na ya dace na abu.
Na'am.
Amma secondly kuma abin da nake so yi magana ne, ka gani, ya ake kiran shi, Fuad, ke ko su programs nan kana kawo nan.
Dan wannan Brazil, line ka na bai da kyau. Salamu alaikum. Dan wannan Brazil, line ka ya drop wurin, domin wuri wai Brazil na akwai protest da daman da ake wurin nan. A wana protest wurin ne, shi yasa mutane ana control network wurin nan, shi yasa kai ƙoƙari ka masa wani gefe. Abin da nake so mutane su fahimci nan, muna magana timeline o, timeline. Hoton Malam Bashir Yando nan da aka zo aka aje, da rubutun da aka shirya kai wannan hoton nan, da date da aka zo aka shirya kai, da kuma me, the very next day or so Sheikh Anas kuma ya fito zai yi wannan maganan nan. Me wannan organizers kuke ba mutane impression? Dole sun conclude kamar, listen, this is what's going on. Amma yanzu ga ana zamanin annoba, sai wasu ku ce kaman wai wannan an yi shi ne privately aka yi shi. Amma privately or not, gashi dai abin da ya mi ya fito, kuma yanda ya fito nan ba wani hard feelings kaman sun ba wato wani cikin su ɗaya. Now the question shine me? Shine an ba shi, wai ya ci. Yanzu wani message yake send to maluman da yake su ba su cin nan ba? That means wannan shekarar na ragwanci suka yi. Shi wasu ke tambaya, no, ba ni ke tambaya ba, wasu ke wannan tambayan nan.
Sannan kuma yanda Sheikh Anas ya fito yi maganan nan, ya condemn wannan iri wannan award nan. Is it right ya yi wannan abin nan? Ko da ya kamata ya keep wannan view shi to himself? Domin ya san kaman akwai maganan da ke yawo cewa tsakanin shi da Sheikh Bashir Yando akwai problem. Shi yasa irin wannan maganan da ya yi nan, an doke shi a imply kaman yana condemn wato Sheikh Bashir Yando indirectly. Akwai wanda kuma za su yi wannan, za su come to wannan conclusion. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira? Gyara sayuwanka ka yi magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina call daga Amsterdam. Ina call daga Amsterdam.
To, dan wa daga Netherlands, kana live on Kibla FM, muna jin ka.
Ya, nawa contribution ne da nake so yi. Kaga follow kan karatu wurin su da almajiri da wa'ansu dai kuma da yake su ma suna jin wa'azuzzukan su, suna samun amfani a ciki. To, nawa shawara ne da zan yanke, su duba su gyara zamantakewansu, su cire conflict cikin zamantakewansu. In wani abu ya gudana ko wasu sun yi wani abu, sai baka dace da wannan ra'ayi ba, kamata ne ka zo ka yi wa'azi inda ma waɗanda za su fahimce ka, ka iya create wani understanding, kamar argument cece ku ce, don lamar rayuwa duka fahimta ne. Kuma malami, an ce maka wanga malami shi mai koyarwa ne, maganar shi duka yana shiga, mutane na aiki da maganar shi. To in aka fara gaddama kanku, waɗanda ba su sani ba suke bin ku, kaga za ku rikita su kenan. Amma tambaya na guda ne nake so yi magana da ina dubawa cikin background abin ga postan Anas. Anas a taɓa ba shi award ba?
Wani ya faɗi wan ba shi award, wan ce Saiful Islam daga Kumashi, wan ba shi award, ya karɓi.
Ehe, ya aka sama. To kuma banda shi kuma, in kaga kai wanga magana, mutane sun je su zuwa sun analyze, ka understand that sun yi su ga kamar, ah, there's a question mark there, because wai in ga da suka sa sunanka, baka participate ba, baka gwada interest ba, ka understand that su suke yin abin su, she baka show interest ba, she suka je suka yi da wani. In ka zo ka ba da comments kuma baya, there's a question mark. Amma inda ka show interest, za ka fita ta baya, za ka kira wani daban, za ka ba shi award, wannan kuma yi mata. Shi yasa wanga abin da ake yin ga, they are not doing with Anas, which means you are out of the game, you are out of reach, whether it's good or bad, it's out of reach. Amma shi ka fito ka zo ka koma shahada da ake bayarwa, in mutum ya ƙara karatu, ya je scholar, aka ba shi shahada, musulmi na karɓan shahada, haramu ne? Don shahada an baka ne saboda abin da kai na ƙoƙarin da kai sa aka baka. Musulmai mu duba tafiyar mu da kyau. Yanzu kaga knowledge ya yi yawa, kaga mutum bai karatu ba, amma saboda koyon ilimi, gurfa gurfa hanyoyi da yawa, bar kowa da advance yanzu. Shi yasa in ba ka yi ka convince public, ka convince really, sai ka koma against on you. Ya zo yana hitting ka back. Sannan two, Anas, sunan ka Anas, amma akwai wani lakani da ake baka, Sisi. Annabi da yake wa'azi ana cewa "Manzo Allah, manzo Allah", annabi na yi haka nan. Wayan ga duka ko da zai zo ya zauna ba bai ya kama annabi yayi wannan ya criticize. Amma yanda zamani ke tafiya yanzu, ba komai da ya condemn ba saboda zaman lafiya. Amma a dunga saya maganganu kai kawo faɗa, ko da kana different, bambancin ra'ayi da wani, ya da ka put it in context zai yi kama wanda suke follow ku nan. Yanzu kaga abin ga da kuke yi, ƙarshe ya bar su biyu nawo, sai followers ku su zo suna cin kansu. Kana understand na, bro?
Na gane point ka. Na.
Yasa muka ce da mu shiga ciki, akwai faulties da yawa da leaders mu nan ke yi. They have to watch out and be careful. Kana su kawo an kawo su, addinin musulunci yana kawo mutane together ne.
Ya kawo mutane together. Oh, shi kuma ya fall victim to wannan abin nan. Duba wanda kake da wani, wai wani ya ce, gashi ne wani ya, what is it? Wai wani ya ce wai Brother Fuad is a goat. To wannan magana nan yabo ne cikin garin mun ga United States. In ka ce GOAT, ma'anan shi greatest of all time. Yasa wannan yabo ne, greatest of all time, babban matsayi ne dan wa. Za mu doko next caller. Maganan da aka yi nan, timeline nan, yana pinpoint abin nan In kai baka land wannan conclusion ba, ka kawo the reason, ina abin da yasa baka land wurin nan ba. Ina abin da yasa baka land wurin nan ba? Wani impression da ka doki cikin wannan timing nan? Ka duba, an zo an da hoton nan, aka ce kaza. Wannan individual da suke wannan organize wannan award, suka yi wannan abin nan. In gane ko? Suka yi wannan abin nan. To da suka yi wannan abin, she suka zo suka ce kamar jiya ya kira su, ya zo sun zo sun ba shi award nan. Kuma jama'a, yanzu nan da nike magana, ga tamun da ke ka abin nan, ba wani abu cikin zanuwansu da ya ce kaman wannan hoton last year ne, wannan award last year ne, babu. Sun rubuta nan 20 hours ago suka sake wannan hoton na awardin da aka ba Sheikh Bashir Yando. 20 hours ago suka share wannan, suka rubuta suka ce, "Malam Bashir Yando was not there in person to collect his award. After Tafsir, he called the organizers to come and present the award to him, which we oblige. It's good, nothing more, nothing less." Abinda suka rubuta ke ne, ba shi nan. 20 hours ago. Wannan lokacin guda gudan kuma Sheikh Anas around that same timeline, a little over 20 hours ago ne shi kuma ya fito ya zo wannan magana shi nan. Gashi na bin nan yana nan, gashi nan. Shi yasa nan ka duba abin nan, dole ya kamata yi question, a tambaye questions da ake tambayan nan. Su wa za su clarify wannan abin nan? Su da suka organize abin nan. Kuma cikin tambayoyin da ake yi musu, Sheikh Anas ya ce bai san da zama abin nan ba. Ya suka sa sunan shi cikin kan suka zo ka ce kaman wai shi yana ciki wanda yake nominees da za a zo a zabe su a cire shi as Muallim of the Year? Wai bai so, wai bai sa kowa bai so wannan abin nan. Amma ya ka sa shi ciki, ina abin ya fito? Duka questions ne da yake su za su answer wannan abin nan. Questions ne. Ga wani kira kan line. Za mu doko wannan kiran nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Wa alaikum salam.
Ah, sunana Nusa, ina call daga Connecticut, United States.
Brother Inusa, muna maka fata alhairi, muna jin naka kuma opinion. Na'am.
Brother Fuad, ya sanda yake?
Da nika di. Muna jin danwa, yi magana. Na muna tare, yi magana danwa. Muna jin ka. Malam Inusa. Oh no. Malam Inusa mun doke shi, amma networking shi ya kuma ya drop. Za mu doko another caller kuma. Salam, ya suna, daga nake kira?
Ni na Small Bash.
Yi magana, yi magana. Brazil, networking ku bai da kyau. Gyara sayuwanka kai magana da kyau.
No, yanzu haka ya saya, na saya da network.
Okay.
Isa ka gani magana da Sheikh Anas ya yi jiyan nan, ka gani bai kira sunan kowa ba wo. Bai kira sunan kowa ba, ya shift da maganar shi ne ya je. Amma yanzu haka ke abin da ka je ka doko ka kawo ficen Bashiru yanzu ka kawo ga, da ka hasasa fitina kenan.
A'a, dan wa, bari maka wani bayani. Kana ji? Wannan ina kawo ka, ina kawo ka, ina kawo ka, ina bar ka yi magana.
Ina ji.
Ka gani wannan hoton nan, ba mu muka sake ba, Kibla FM mu ba mu award wannan mun ba wani ba. Na farko kenan. Wanda suka je suka ba Bashir Yando wannan award na sun suka sako 20 hours ago, suka shirya suka ce kaman gashi sun ba wato Sheikh Bashir Yando award, gashi nan. Around the same time guda guda kuma Sheikh Anas ya zo ya ce kaman an ba wani, an sa shi wani, a ba shi wani Muallim of the Year award da sauran da sauransu. Shi bai so wannan abin nan. Wani malami da bai gan sunan shi cikin ba ya fi shi ya yi kaza. Danwa kuma mutane sun san kaman an sha ji kaman tsakanin su biyun ga akwai problem. Me kake expect mutane su think?
Okay, ina zuwa. Me yasa ka gani yau magana da kai duka ni na ji ka, ke ma ina son ka bani 2 minutes ka
Ni ma, okay, all right.
Ka gani yau su suka sake picture, suka yi abin da za su yi, suka je suka raba. Sheikh Anas sai zo zama yayi maganan shi. Kuma manzo Allah ya ce mana kan ba zannu bil mu'minina khaira. Ba mu'minai zaton kirki. Me yasa the whole Ghana baka doki magana zaton ka ya je kan wani malami da baba?
Domin ga kwashi ga 'yan sanka, ga kwa an sanka, don ba wani malamin da aka zo aka manda hoton shi around the same time kamar gashi ya riƙa wani award na malami of the year. Babu she Bashir Yando, ba wani.
Isa da yayi wa isa ina zuwa da Allah, ina zuwa da ya shift da wannan magana duka ne, isa ke hankalinka ya baka kamar da Da Yando yake ko?
Ah, ni, no. Ni muna present timeline nan da information nan no. Amma shi da su sani da wa ake 100% wannan tsakanin su da Allah. Amma timeline nan yana raise suspicion, yana raise question to wannan details nan.
Okay.
Yes, sir.
Yau Mr. Fuad, ka gani yau kai journalist ne ko ba ka ba?
Na'am.
Kai journalist ne, kana ro Kibla FM.
Muna ji.
Yau da aka sake pictures aka kare. She Sheikh Anas ya zo yayi maganan shi. Da Sheikh Anas yayi maganan shi yake, why not? Yau inda kana promote peace da Islam, why not da ke ka comfort Sheikh Anas? Sheikh Anas, ga maganganun da ka yi ga, ina zuwa don Allah, kaga kai magana, bari ni magana
Okay, land, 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 muna jin ka.
Ka gane ko?
Na'am.
Kuma yau ke journalist, ke Journalist Fuad Umar, yau kaga programs na kake duka, yau ke musulmi ne.
Muna jin ka. Gaskiya ne.
In yau kana yin
Dan wa akwai callers kan line, make point ka, akwai callers kan line.
Okay, ka gani yau abin da nake so ka gane ni farko, kaga na farko.
Ka ta ya kawo da mu kira wani.
Fito da fuskanka.
Mu kira wani.
Ya kamata no ya
Da wannan bai da abin fada o, ya gaba. Ya gaba, bai da abin fada. Ke sa mun san da game nan bai wakan Kibla FM. Kaga ya confuse. Ya ce wai me yasa ba mu je mun kawo wani malami daban mun ce kaman more likely da shi ba ne. Wai ba mu bai sa mu maka nan ba. Wannan tambaya ce na ce mishi kaman ya use common sense. Wannan lokacin da aka zo aka manda hoton nan na Sheikh Bashir Yando ya riƙa wannan award nan. Wannan lokacin guda gudan Sheikh Anas kuma zo yi magana kan batun award. Alhali kuma wannan mutane sun kawo hoto kuma Sheikh Bashir Yando ya riƙa award a shi. Wannan shaka ce wai a ji a doko wani daban a ce shi kuma ya yi kamar shi ne suspect nan. Ba ya yi wannan abin nan. Wanda aka zo aka manda hoton shi ya riƙa award nan, shi za a duba ce kamar could it be kaman shi ne targeting nan na maganan nan? Ba 100% ba no, amma could it be? Don dole ka yi wannan, yana cikin wato reasoning, yana ciki. Ga ya sunan shi, ga wani kira kuma da za mu ɗauko. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Salam caller, suna da kuma da ake kira. Caller nan, gyara muryanka, ka gyara sai ka yi magana. Oh no. Mun doke shi amma ba mu ji shi ba, ba mu ji muryan shi ba. Ya gyara sayon shi, mu bari ya karkare maganan shi, ya karkare maganan shi. Domin yau ka duba wannan, gashi nan jama'a ku duba wannan maganan da Sheikh Anas ya zo ya yi, mu sake ji. Kira mu sake batun award ya zo yau ya condemn, an ce za a ba shi wani award, an sa hoton shi ciki, bai san da zama abin wannan abin ba, bai kuma so, bai so, bai so, ya ce wai ikhlas aka ce ka yi ibada da shi da addini, bai so wannan abin nan. Wannan lokacin da yake condemn wannan award nan, wanda suka je za su suka ajiye sunan shi kan za su bashi nan, su guda gudan kuma shi suka sake hoton Sheikh Bashir Yando, gashi ya riƙa award hannun shi, gashi ya riƙa award hannun shi. Za mu doko another kira yanzu da mu ji bakin shi. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Oh.
Sunana Zubair da Ghana. Alaikum salam.
Brother Zubair.
Zubair daga Central Region, Ghana.
So, dan wa muna maka fata alkhairi.
Eh, question na ne. Shin award nan? Eh, nace question na ne. In shin award nan da me ake cire winner? In dai da vote ne, shin wani time aka fara voting? Eh, shin ke son gane wani time aka fara voting. In dai ba da voting ba ne kuma, ya aka cire winner? Don kan da muka gan hoton nan duka yana clarify kaman ana neman vote a samu winner. Eh, isa nke son tambaye ka, shin wani time aka fara vote aka cire winner?
A tambaye su.
Question na duka kenan.
Ka tambaye su, sun ansa wannan question. Mun gode maka dawa. Domin gaskiya abin da yanzu gashi wai shi dai bai so, he has nothing to do with it. Bai so anything to do with it. Bai so. Da wannan ya gwada karara kaman abin na akwai question mark all over. Kuma it could be kuma kaman suna da wa ake kiran shi, maybe good intention, amma yadda aka execute abin nan ya ba da wani sketchy information cikin public nan. Maybe su clarify abin nan, wa bai so, wa bai so.
Su ya ake cire? Domin yanzu ga an ce wa Muallim of the Year, ina student suke? Zan ba ku wani example. Inda za a base kaman student ka sun excel, shi yasa ake baka wannan award nan. Ina student nan suke? Wani examination suka ta take aka gan kamar ya help us academically in and out of the classroom? Ina yake? Ba shi nan, bai exist. Inda yana nan na wannan registry yake. Shi yasa an sun skip wannan wuraren nan suka zo suka yi wannan abin nan. Ina ci abin da ya kawo musu headache nan kenan. Yana cikin abin da ya contribute musu wannan headache nan. Yana cikin. Ya kamata su duba inda suna da wani good intention, su ji views da mutane ke bayarwa, su gan kaman masa da mutanen na, I don't think kaman suna support wani a cire malami ɗaya a ce wai shine the best muallim wannan shekara duka, best Muslim scholar. Wai wurin nan mutane da dama wai ba su so wannan abin nan, amma wasu kuma na nan maybe suna faɗi wani domin wani interest, you don't know, maybe domin wani interest ne. Mun doki three final callers, callers guda guda uku kuma. Mun doki three final callers. Amma wanda ya kira da su gaskiya ya ba babaki da tambaya shi da yi. Don ka duba fau, ka duba mutum ka ce kaman me yasa ya yi zama wani malami da ba, amma duba timing now, ka duba hoton wa aka zo aka nuna ya riƙa award. Hoton wa aka nuna ya riƙa award? Hoton Sheikh Bashir Yando. Su wa suka zo suka yi wannan ajiye wannan abin nan? Wayanda suka je suka ce za su ba shi wannan wato Sheikh Anas award, ya ce bai so, bai so, bai sa su sa shi cikin wani abin, bai so wani abin nan. Su suka sake wani abin nan. Around the same time kuma Sheikh Anas kuma ya zo zuba against wannan award nan. Kuma mutane sun sha ji kama akwai wani tension tsakanin wanga individuals ga. Dole hankalin wasu ya ta yi kaman da shi yake. No, 100%, you don't know, ba ka cikin zuciyar shi, amma normal ne mutum ya yi wannan tunanin nan. There's nothing wrong with it. Da wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Fuad, ni ne na kuma daga Netherlands.
To, dan wa daga Netherlands?
Ya, abin da nake son make, why in abu ya zo hakan ga, these leaders mun ga ba su su zauna su settle kansu, in ya so public su understanding su. Me, my worries is kamar yanzu ga za a yi competition. Ce kana unaware, sha ka maka invite. Kana ji fa za ka aiko maka da invite. Kana shek baka show interest kan invite nan ba. Ka understand ai? To me o, to me, in dai na neman peace o, ina whatever happen in that program, ni ban ga kamar ya kamata in take shi wani abu. To me, ina ga if I want peace, then because ban da interest, sai abin da baka da interest kuma, in ai ni na magana ne, ban san zuciyar shi ba, amma per da audio da ka buga, in ka compare per audio da ka ba in the timeline na kowa, in kai ma mai tunani kamar irin aikin ka, ka iya ka guess, don ku aikin ku ga irin abin da kuke nema kenan, shi ke boss muku aikin. Don kai journalist ne, you have a lot of experience. Ko da miyo mutum ya zuba, kai ka san ma'anan shi. Mutum ko juya bayan shi, kai ka ba abin ma'ana, ya iya ya tare da abin da kake mean. Shi yasa question da guy nake tambayan ka, it don't make sense. Sorry to say that.
Bai make sense.
Kamar ya ce kamar ya kai ka gane.
A bai make sense. Domin akwai wani ga hypocrisy mutane ga. Akwai wani lokaci on Cable FM muna program. Sai na wani magana, ban kira suna ba. Cikin shakiyan ga ya kira Cable FM ya ce wai da Sheikh Anas niki. Amma ban kira suna ba o. Amma shi ya doki abin ya gama da wani o. Da mi shi kuma tunanin shi ya yi suspect wannan abin nan.
Kuma na shi right kenan.
Ka gani?
Kuma na shi right kenan.
Amma nashi na wai no, mu ba mu da reason, ba mu da dama mu yi reason mu.
Wai an kara suka yi wani habaici, wai kasa ne lincho. Mai habaici duka ya san baban shi. Ka gani? Mai habaici duka ya san baban shi. Ka understand? Shi yasa point na da nake so make in conclude today to abin ganga da ake yin ga mutanen mu.
Wai ka sha kunutu. Wai ka sha kunu tun ba ka bar wannan maganan kan nan ba, wai ka sha kunutu. Dan wannan. Line shi ya drop. Ga wani kira kuma kan line. Salam, ya suna, daga nake kira? Na'am. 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 Na'am.
Wani ya zo ya bumpin shi, muna ƙoƙari mu zo da shi, muna jin shi, tambaya na shigowa yana break, yana shigowa yana break. Wani tambaya da ya gano wasu issue, mutum ka sa da kyau, gyara sayuwanka ka kira ka yi magana ne su a ji da kyau. Ya yi very, very good, ya yi better. Salam, ya suna, daga ina ke kira? Na'am.
Abdulaziz ne daga Accra New Town, Ghana.
To, Brother Abdulaziz, kana live on Kibla FM.
Zan go straight to the point ba.
Na'am.
Ni ina son abu guda shine.
Oh, dan uwa, gyara sayuwanka ka yi magana. Na'am. Ba mu jin ka dan uwa, dan Allah ka gyara sayuwa. No. Ya, mun lose wannan dan uwan, mun losing shi. Mun ɗauki another caller right away. Muna cikin bonus calls nan da yake lokacin mu ya kusa. Akwai shirin da zai biyo. Very, very interesting. Wannan shirin da very interesting episode na Critical History. Wani maganan da yake ya girgiza ka. Ya raise kuma question da wani tradition da yake musulmai mun hold for a long time. Aka ce wai akwai wani fahimta kan abin nan da yake ya shocking ka. Explanation da za a bayar cikin wannan episode na Critical History on Kibla FM. In an buga 8 p.m. GMT yau kenan, agogo na Najeriya kuma ƙarfe 9 na daren nan. Wa alaikum salam, kira daga ina ke kira, suna?
Hankuri, sunana Ahmed, ina kira daga Malta.
To, Brother Ahmed, muna maka fata alkhairi.
To, contribution haka da nake da shi kan program da kake yi yau ne.
Na'am.
To, shanin wani za a tattara maluma a ba su award duka, duka bai taso cikin dinin Islam mu ba. Bai taso ba sam. In dai in za a ba da award ne, da kan da za a yi, ana yin shi ne kamar musabaka, maluman Ghana duka baki da wanda ya yarda da kanshi ya zo shi a program, in hadisai ne a put questions, in kira'a ne, in tilawatul Qur'ani ne a yi, from wajen nan suke su ba da award. Amma kan banza da ce za a ba da award, da ana son kama a zuba kasa cikin gari kenan, za a nyama lissafi kenan. Za a nyama lissafi kenan. Sa ni ma contribution da nake da shi game da program da kake yi yau kenan.
Mun gode maka. Dan uwa daga Malta. Allah ya saka maka da alkhairi. Ya yi shi wato nice, ya yi shi neat. Ya aje maganan nan. Ya aje maganan nan. To, abin da shi kuma ya gani kenan. Abinda ya gani kenan shi kuma ya yi magana shi, amma ya yi shi beautifully. Yadda ake yi kenan. Ba cin mutunci cikin harshen shi. Ba wani zage-zage. In ka disagree, ko da inda ka disagree, zage-zage da cin mutunci ba sunna ba ne. Ba sunnan manzon Allah ba ne. Ba hali musulmi ba ne. Musulmin ƙwarai bai yin wannan abin nan. Subhanallah. Musulmin ƙwarai bai yin zage-zage. Yasa yan waye, a yi ƙoƙari, zage-zage dai bai da kyau. Ka buɗe bakinka kana furta zage-zage. Caller da ya kiran ga, wato clean, clean. Mun ba shi A plus. Mun ba shi A plus. Ya answer question nan da kyau. Kuma ya yi shi kuma direct. Ya kuma fada ma tun farko, ya ce za shi straight to the point. Wai za shi straight to the point. To haka nan kuma ya yi. Kuma akwai wasu element na nan kan social media pages na Kibla FM, su rest assured sun shasha blocks. Domin sai dai sun yi magana based on topic nan. Amma wani cin mutunci bai da kyau, bai da kyau. A'a. Wani individuals ba su son adalci, ba su son gaskiya. Muna shiri kan Kibla FM a while back. Na yi magana na ban fada sunan kowa ba. Wa'anga mutanen ga guda-gudan suka ce, suka kira, suka ce, eh, ban fada suna ba, amma da malamin su nike, suka kira sunan malamin nan. Amma su kuma sun kira yanzu, sun ce malamin su ne kuma bai fada suna ba. Sai sa bai kamata mu kuma mu yi wani tunani kaman kila award da aka ba malamin ga shi ya kawo wannan abin ba. To kaga nan rashin adalci guda gudan nan kenan. Shikenan o.
Rashin adalci na kenan. Gaskiya na nan karara, ba su su faɗi. Da abu na nan clear, ba su su faɗi. Two final callers. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdulaziz ne ya komo kuma.
Abdulaziz, Abdulaziz, yi magana kar wani zo bumping off the line.
Okay, yi hankuri ba ni magana na ne ba. In ka lura da maganar Sheikh Anas.
Na'am.
Ka lura kaman bai san, bai da labari kaman an ba Sheikh Bashir Yandu wani award, because he's talking about ya gan picture shi kan wasu nominees, amma shi bai so a fid da shi. Dan da ya san an ba da award ne, an tun baya ya kare ne, da maganan shi ya zama daban.
Na'am.
Aha, number two kuma, magana na na biyu shine gaskiya program na da kyau, amma yanda ka sa topic kamar war tsakanin Sheikh Anas da Sheikh Bashir nan, gaskiya ban ji daɗin
A'a, danwa, gashi na abin da muka rubuta kan headline nan shine me muka ce wai Sheikh Anas fight with Sheikh Bashir Yando over Chilba. Ka gane ko?
Eh.
Muka ce could have been avoided.
Amma ka duba rubutun da ke tafiya, rubutun da ke tafiya kasa na ko wani war between wani da wani, like, ban saboda Sheikh Anas
kamar yanda amma ka danwa, ya ma danwa, ai
Na saurare ka more than 1 hour.
To shikenan.
Na saurare ka more than 1 hour.
To, Brother Abdulaziz, yi magana. To, muna jin kan Kibla FM. Sassake. Muna jin ka, yi magana.
Ni magana na ne. It's good, kamar yanda wani dan Brazil yake da generally ka determine, amma yanda wasu ke magana kamar kitina da maganar da yin nan da Sheikh Bashir yanda yake mai ba da shi yake ba. So we have to be clear.
A'a, to yanzu ni ban ce da shi yake ba, amma dai muna da right mu yi wannan tunani na, domin lokacin da suka manna wannan hoto na wannan award nan, lokacin guda gudan kuma Sheikh Anas kuma ya fito ya zo rebut, ya damage, ya ina ya strike wannan award.
Amma ka duba maganar Sheikh Anas, yana batun nominees ne, shi bai batu an ba da award ba.
A ya ce award, ya ce Allah ya ce ka yi abu, kar ka bari wasu su zo su baka wani yabo, wanda su wani recognize wani abu, ya faɗi wannan abin nan.
Because of nominee na, amma bai ce
A ya ce wai bai da kyau, musulunci bai so wannan batun shani award ne ya kai faɗi.
Wannan batun musulunci nan, wannan musulunci nan ba komai Sheikh Anas zai faɗi muna bayan shi ba, wannan aje shi gefe.
Okay, na gane magana. Amma ka yadda ya faɗi, kai ka disagree da shi, haka zaka faɗi.
No, wannan aje shi gefe.
A'a, ya da ya faɗi, ya da ya faɗi kan fact.
Na'am. Bai san ma, bai da labari ma kamar an doki award an ba wani.
Ni kuma
yana batun shi a fi da shi cikin. Ita an tun ba wani ne, da me yasa zai shafi da shi ciki?
Good point, good point, Brother Abdulaziz. Good point. Dan wa ka mai good point. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Dan wa mai good point. Kun ga yanda na bashi. Kun ga yanda na bashi kudos, ya mai good point. Shi kuma reasoning shi kenan. Ya duba magana ya ce kamar inda ya sani kamar an ba wani award ne, da ya san da zai magana shi. Amma timing da suka zo suka aje maganan nan, ana aje wannan hoton award ga Sheikh Anas kuma na fitowa yana strike kamar wannan mutane guda gudan sun sa sunan shi cikin wai za su ba shi Muallim of the Year, za su zaɓe tsakanin shi da wasu maluma su yi wani abin nan. Bai so ba shi cikin wannan abin nan, bai ba su, bai san da zama abin nan ba. Amma lokacin flyers na ina yawo. To na kun gani, ba wanda zai ce kamar baka ka link wannan two things together, ka yi tunani ka feel kamar they could be connected within at the same day. Abin ne zo shi haka nan. Kuma kun san kamar akwai wani, you know, sai mu ce wani, according to wanda suke fadiwa, wa akwai wani bad blood tsakaninsu, ba su see eye to eye. Ce wanga kuma zo on top of it. Definitely mutane sun yi wannan tunani. Mutane sun yi wannan tunani. Za mu je to the phone line, mu doki kira potentially final call nan. In mun doki, if possible kuma mun doki one bonus call kuma mu kara. Muka doki final call na, mun doki one bonus call kuma mu kara. Ka gani, in mutum ka analyze abin nan, kana da dama kai ka doki abin nan, amma timing nan, wow, timing is very important. In da ka link abu ko za ka raise question kan abu, kana duban timing now. Timing kake duba.
Kamar zan baka example, kuna cikin gidanku, kuna zama, sai wani ya zo ce kaman yana neman $50, very urgent, gobe ya kamata ya wani abu da $50 nan. Je ta fitina, yana neman $50, gobe yana so ya wani abu da shi. Shi aka ja ka yi bacci. Washe garin nan, she $50 ya bace cikin gidan nan. Kaga nan, ba ga mai shi ya sata $50 nan ba. Amma kai tunane kaman kila shi yana da hannu cikin $50 ya bace. Domin timing nan, timing nan ne, lokacin da ya wannan maganan nan, da lokacin da kuma event kuma ya happen, ko wani development ya zo, ko wani information ya fito, ko wani ka link ka ce kaman machine nan could be yana da hannu cikin, amma baka ka ce wato 100% certainty kaman shi ya doki kuɗin nan. Amma kana da right ka raise wannan abin nan kaman could it be kaman shi ne magana ke direct towards him. In ba shi ba ne, sai su clear air. Ka gane ko? Su clear air. Sannan kuma me yasa wannan timing nan kuma ya happen haka nan, wanda suka organize abin nan? Ku kuma ji wani magana ɗaya wanda yake sun rubuta, you know, wanda zai gwada kaman suna post wannan ababen nan ne in response to Sheikh Anas. Domin ga wani marigayi, Sheikh Aji Shu'aib, kagan shi kuma ya rasu, ya rasu jiya guda gudan, she suka rubuta, suka manda hoton su, suka ce kamar wai me, wai awardin su nan is not against any sect or malam. Is not against any sect or malam. Bi ma'ana, timing nan kuma, Sheikh Anas ya zo yi magana. Ku duba a timing nan. Mutum kaka yi blind. Abin timing, muna hope dai, wato iri wanga abin nan. Shi yasa wasu suka ce, wai iri wannan category cikin wannan awardin nan, wai gaskiya ya yi kawo problem. Wai ya yi kawo problem iri wannan category nan. Wai ya kawo problem. Amma ya kamata su duba, su focus kan wani other achievement. Amma wannan guda-gudan nan, wai irin wanga ababen ya ta fitowa. In dai suka continue cewa su za su zo su cire the best malam, the best malam, ko the best muallim, yanda suke kiran shi nan, muallim of the year, wai ya kawo problem. Wai ya kawo problem, amma su bar wani abin nan. In dai wani general wato abu za su yi su recognize malum na as a whole, then it's all right. Then it's all right. It's all right. Amma dai in dai ba haka nan ba ne, ya. Kuma su biyun nan kuma, aba, wato yana da very important su kuma, in akwai wani beef tsakanin su, su try su mend, wato abin nan, su fix wannan issue nan. Domin the two of them nan, wato very intelligent men ne, kuma suna da so much to offer. Iri wannan bad blood nan, you know, su duba, su duba. Su duba, ya so su work kan wannan abin nan. Yana da very important. Ga final column da za mu ɗauka. Za mu ɗauko final column yanzu na mu ji bakin mai shi. Mu duba abin da mai shi zai faɗa. Mu duba abin da mai shi zai faɗa on Qibla FM game da wannan timing nan, yana da very important. Kamar da na gaya maka, nake gaya miki, wanda kuke saurara, wani cikin gida ya ce wai yana neman kuɗi $50, ya faɗa maganan nan. Aka waye gari cikin gidan nan kuma $50 ya bace. $50 nan. An fidda samanin mai shi ciki, dole an ce kaman kai, kowa ne ya taba. Amma lokacin nan baka da tabbas kamar shi ya taba wannan abin, amma ka yi wannan tunani. Domin timing nan, timing nan. Ana batun wanga abin ga, she suka zo suka saki wannan hotocin nan, gashi nan. Lokacin da aka saki ran guda gudan Sheikh Anas kuma ya fito ya zo saki nashi. Abin yana da disturbing. Very disturbing. Shi yasa wato ai ƙoƙari wannan abin tun murya al'umman da aka ji tun ba su favor wannan category, wannan Muallim of the Year da ake yi nan ba. Ba su favor ba. Suna ga kaman even though wasu Sun gan kaman ba link tsakanin maganan nan to wannan award. Wasu kuma sun gan kaman maybe coincident ne. Wasu kuma no, suna da wani view daban. Amma the same people sun gwada kaman wannan category nan yana da wai bai dace ba su focus kan wani abu daban. Domin criterion da ake yi da shi nan bai add up. Ce Muallim of the Year, menene criterion nan? Menene criterion nan? That's a big question. Ya kamata su yi homework su. Domin yau inda yana karantarwa ne kake son ka ce kaman shi ne the best teacher, ya kamata students shi sun excel in and out of the classroom, ya play role. Sai ku add wannan baban cikin nan. Amma na registry na student na suke, wani examination suka take, kuka compile wannan aggregate, suka ce kaman sun perform better under him. Inda generally, wazi generally, a yi fili, a yi Allah ya ce, Annabi ya ce, dan wanda kuka da hotoci na sunan ba su kawai ba ne. Ba su kawai ba ne. Ba su kawai ba ne ke yi wannan abin da. Shi yasa in dai ba su kawai ba ne, wannan abin nan ya yi too difficult. A iya a select a few mutane a ce kamar su ne the best, ko a ce shi ne the best. It's impossible. Shirin da ke biyowa, Critical History on Qibla FM. Wato, very interesting. Wannan critical history na. Wani tarihin da muka ji game da wani bawan Allah, Allah ya mishi rasuwa, Allah ya mishi rahama, mai suna Sheikh Abdullah Maikano Jallo, cewa kaman ya set wani example da wasu suka yi janin jaka da shi, suka ce wai ya aure mata guda guda shida, yana zama da dukansu shida na lokaci ɗaya. Suka ce wai wannan behavior ya ci karo da musulunci. Ta wannan maganan nan, tarihin na an yi haka nan. Jiya akwai wani bawan Allah wanda ake kiran shi Original Sisei, da muka bari ya muna magana kaɗan gabanin yau 8 p.m. GMT, ya zo ya sassake muna fact ne. Shi kuma nan wato brother ne, brother ne na Sheikh Abdullah Maikano, brother shi ne. Ya ce wai wanda suke fada kamar mata guda guda biyar ne, wai ba biyar ba ne, shida ne. Sai sa daga nan ma wallah ya kama su, sun ce biyar, su rage ɗaya. Shida ne duka. Kuma mun ji tarihin nan ɗaya bayan ɗaya dan da abin ya faru. Domin huɗu ne da yawan mu muka san kamar musulunci ya aji ya ce shi kenan. Amma ya kawai gari kuma gashi nan muna jere wannan tarihin nan, kuma babban bawan Allah ne. Shi yasa definitely akwai wani magana, akwai wani karatun da za a yi muna wanda zai bari mu fahimce wannan tarihin nan da kyau. Akwai ya fito ɗaya bayan ɗaya. Mutane sun rubuto da dama suna tambaya na, wai Brother Fuad, ka rubuta ka ce cilba, menene cilban? Suna ta tambaya wai cilba, cilba, me ke nan? Ba su sani ba. Sun gan shi kai headlines da muka rubuta Qibla FM. Suna rubutowa, akwai wanda suka turo text messages kan WhatsApp number na Qibla FM. Akwai wanda yake sun rubuta kan social media pages na Qibla FM, kan Facebook, kan YouTube channel Qibla FM. Wurare sun rubuta suna tambaya wai menene cilban nan. Don yanzu ya kamata tun da sun tambaya, sun tambaya, sun tambaya, in faɗi menene cilban nan. Cilban da na fadan, wato ma'anan shi a Hausance, sunan shi a Hausa kenan, amma mafi yawancin mutane sun san suna kiran wannan abin nan kwalba. Abin da kuke ji ana kira kwalba, kwalba, kwalban nan, to shi ba sunan shi a Hausance ba ne. A Hausance kwalba ana kiran shi ciliba. Yes, a Hausance kenan. Ciliban nan kenan, kwalba kenan. Shi yasa nan da na ce ana janin jaka, Kan over cilba. In kuka duba awardin da ke hannun Malam Bashir Yando, wannan awardin na cilba ne. Eh, cilba ne, kwalba ne, glass ne. Referencing ke da shi yasa wannan word cilban nan suna ne na Hausance da wasu suke kiran, suke ce kwaliba, amma cilba ne. Yes, kuma wannan yana da nauyi, sai dai kun kira tsofaffin mutanen da suke arewa wanda yake sun daɗe, sun daɗe. Su za su iya su yi wannan bayan su gwada ma'anan kaman, yeah, ciliban kenan. Kwaliba, kwaliba, kwaliban nan ba Hausa ba ne. Ina fata wannan yanzu mutane na ta wasu sun shock kaman kwaliba, kwaliba, kwaliba sun tashi, ba Hausa ba ne. Kwaliba ba Hausa ba ne. Glass cikin Hausa ana kiran shi ciliba, ba kiran shi kwaliba. Ko da yake in ka tambaye wanda suke jin Hausa, 99% sun ce maka glass cikin Hausa kwaliba ne. A ba haka nan ba ne. 99.99% an san da za su baka kenan. Sun ce kwaliba. In ka ce ya ma'anan ake kiran glass cikin Hausa, sun ce maka kwaliba. Ba kwaliba ba ne. Ba kwaliba ba ne. Ciliba ne. Sai sa wasu su take note. Su kuma sun yi amfani da kalban nan. Website na Qibla FM, www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, ku yi amfani da resources mu. Shirye-shirye mu kan wannan site nan. Duba, na ga muku Qibla FM muna keep shi 110% raw, black and white, left, right, center. Ka ji magana yanda yake aka yake. In ka ce ka disagree, bring it on. Sai ka zo ka disagree with something concrete, wani abin da yake ya fi nauyi. Amma disagreement nan, babanka, maka a wannan ba ka faɗi wani abu. Wannan ba sunna ba ne. Subhanallah, uzubillah, a'uzubillah, wannan ba sunna ba ne. Sunna ba cin mutunci, ba zage-zage. Allah ya fi mu wanda suke wannan abin nan, ya sa su bari. Allah kuma ya buɗe hankalin su, su fahimci, you know, so many things da yake yana require common sense mutum ka process. Wannan duka yana cikin addu'a, bai da easy. Wasu kuma da yake intellectuals sun gane kamar, listen, timeline yana da very important. Yau in ka ajiye magana gaban investigator, ya investigate abin nan. Wato timeline yana cikin abin da yake ba wasa da shi. Yana cikin abin da yake ba wasa da shi. Kamar misali, an yi sata unguwa. Da aka yi wannan sata unguwan nan, wato an sata wannan lokaci na mu doge shi kamar 12:30 PM aka yi wannan satan nan. To yanzu duk wanda ya zo wuce wurin nan between certain hour, maybe doke shi kamar from 11 to wannan 12:30 nan, individuals da za ku cikin camera nan duka an screening ku as potentially kuna da hannu cikin abin nan. Amma ba ce kamar ku kuka yi ba. Amma domin timeline da aka gan kun zo kun shigo cikin picture nan, ya kamata question. Nothing wrong with it. Nothing. Timeline kenan. Shikenan. Ku subscribe YouTube channel na Qibla FM, ku danna notification, in aka push transmission ta wannan ɓangaren nan kun samu heads up, updating na ya zo muku, ku be a part of it. An ma dukan ku sallama na musulunci. Ina ce muku peace. Sannan kuma tsakanin maluman nan su preserve peace. Wanda za su zo musu da wasu award kuma su process abin nan da yake bai kawo wani hasada da bakin ciki tsakanin malumman nan, suna wulga wasu maganganun da yake yana conflict, yana sa mutane na wani suna land at a conclusion da yake it could be wrong. Suna samun wani, you know, suna pinpoint abin nan, amma abin da ka pinpoint ka gani na duka based on timeline nan bai zama 100%, sai dai mai shi ya confirm kamar haka nan ne. Amma maluma guda biyun nan to preserve peace, kama sannan kuma su show ma each other kuma love, vital, peace.